فاسقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga yadda da horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau shine darasi na 23 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447, kuma insha Allah shine darasi na ƙarshe a wannan wata na Ramadana a nan. A duka-duka a watan Ramadana ya zama an yi darasi 28 kenan insha Allah. Tafsirin mata an yi daga Suratul Fil zuwa Suratul Nas, surori ƙananan nan guda 10, ƙanana a haruffa da ayoyi amma manya a ma'ana. An yi darasi guda biyar na maza, 23 in an hada ya zama nawa? Ya zama 28. So wanda yake bayyana kenan mun samu wata na Ramadana gaba ɗaya. Bisa ga yadda muka saba shine in an gama ɗin, kafofin watsa labarai da gidan talabijin suna sanya wannan darasi ɗin a kammala. Ya zama daga an sa wannan, ko kuma wani lokaci ma sukan ajiye darasin ƙarshen sai ranar ƙarshen. Za a saka na mata ɗin na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, bisa ga yadda suka yi da kwamitin da ke kula da tafsiri ƙarƙashin Alhaji Shehu Abubakar da kuma Alhaji Garba Sani, waɗanda suke duka yayinmu ne, da kuma coordination na shi Injiniya Ibrahim da sauran 'yan uwa. Muna roƙon Allah ta'ala abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Ina mai farawa da godiya ga wannan kwamiti mai albarka da suka taimaka matuƙa da gaske wajen ganin cewa coordination na tafsiri da shirya tsarin masallaci da tsarin zama da makamantansu ya tafi daidai. Allah ya biya su da gidan aljanna. Dukkan members na kwamiti, Allah ya biya su da gidan aljanna. Sannan hukumar wannan masallaci mai albarka da kuma ICICE da ke nan, su ma gudumawa da suke bayarwa kullum na wannan darasi da sauran darussa, Allah ta'ala ya sa a mizanin su na ayyukan alkhairi ya kuma biya su da gidan aljanna. Dukkan 'yan agaji da suke mana hidima a wurin nan na farin kaya da kuma masu uniform, duka Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Sannan muna da limamai da ke taimaka da sallan tarawihi da tahajjud da salloli na khamsu salawat, uwa uba gaba ɗaya, Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka ciyar da infak da ake a nan masallaci, Ana kashe kuɗi da yawa don ciyar da mutane. Duk wanda suke ba da gudumawa a wannan tsari, su ma Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Muna godiya zuwa ga kafofin watsa labarai, talabijin, rediyo da makamantansu, wanda bana an samu guda ɗari da nawa? An samu guda 105 da suka sanya wannan tafsiri. Na farko, waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda suka saka su ma kafofin, Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Kuma da kuke zuwa wannan karatu ɗin, ina muku addu'a, bukatunku na alkhairi Allah ya biya, sharri Allah Ta'ala ya kare, addu'o'inku Allah ya amsa, magabatanku Allah ya musu rahama, zuriyarku Allah ya mata albarka. Duk wani abin da ya dame ku a zuciyarku, muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, Allah ya magance muku. Duk abin da kuke nema a wurinsa, Allah Ta'ala ya baku. Kuma mai iya yiwa ina tsammanin tafiya ta ibada in ta yiwu, insha Allah kuna cikin kyawawan addu'o'i na gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi duka addu'o'i din. So ban taɓa jin amin irin na yau ɗin nan ba gaskiya a dai nan tun da aka fara. Aran ma kaga da aka zo kan nasu, shi ɗan adam ɗan adam ne, ka ji amin ɗin ta musamman. To aran ma bukatunsa duka a wurin Allah, Allah ya biya masa. Isa Ali Pantami bukatunsa a wurin Allah, shi ma Allah ya biya masa. A to yau an yi kara. Ko dan na goranta muku ne sai aka mun kara. Amin ɗin ta yau ta musamman ce. To kuma amin ɗin kuma amin insha Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya insha Allah Ta'ala. Gabanin fara karatu, akwai baki da wani lokaci mukan ambaci wasu daga ciki da suka zo. Akwai amini na, shine provost na Federal College of Education Technical Gombe, Dr. Aliyu Botseri, yana tare da mu a nan wurin. A karatun digiri suna gabanmu, amma lokacin masters kusan zamani ɗaya muka zauna da su a ATBU aka yi masters ko? Suna gabanmu a lokacin ma, amma a digiri sun mana tazara, su matsayin yayu suke gare mu. Allah ya albarka, muna maraba da zuwanku. Allah Ta'ala shi jagoranci, nauyi da ke kai Allah ya tallafa muku wajen saukewa. Wannan makaranta ta FC, Allah ya kara mata albarka. Makaranta ce mai albarka a Gombe, ta daɗe ana amfanuwa da ita. To Allah ya kara mata albarka ninkin baninki. Sauran makarantunmu a jiha ɗin duka da kuma Najeriya, Allah ya kara musu albarka. Akwai ɗan gidan malaminmu kuma babanmu, Fadilatu Sheikh Alhassan Sa'id Marigayi na Jos, muna tare da shi. Malam Ibrahim Alhassan Sa'id yana karatu a Jami'atul Azhar a Kulliyatul Qur'an. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara wa karatunsa albarka. Alaramma ne, mahaddacin Ƙur'ani ne. Duk wanda ya san Azhar a da kan ma ai kowane kwas za ka yi sai ka haddace Ƙur'ani. Ban san ko yanzu an samu sawwaka ba. A da ko likita za ka yi Azhar sai ka zama aran ma tukunna a barka ka yi, saboda duk abin da za ka yi a duniya kana buƙatar tarbiyyar addini. In ka samu ta addinin, to ko likitancin ka zo za a same ka da tausayi da riƙon amana da kamala. A wurarenmu ne kada ake ga za ka yi wata harka cewa wai babu addini kuma ka yi nasara. Ai duk abin da za a duniya in ba a san addini ba, ana shiga bala'i. Ai babbar matsalolin kasashenmu shine doka da ake ba abinta, shine dokar rubuta ta ake yi a ajiye, babu tarbiyyar addini bare a wanzar da ita. Tarbiyyar addini ke sa mutane in an ce kar ku yi su ƙi yin, in an ce ku yi ku yi. So duk inda aka zauna babu tarbiyyar addini, ko an yi doka mutane ba sa iya binta, sai an tarbiyyantar da su. Duk abin da za ka yi a duniya, ko sharan banɗaki ne, sanin addini zai taimake ka, ka san yaya za a shiga, ya za a fita. So ba abin da za ka yi a duniya da addini bai da amfani. In ku aka cire addini a kowace harka ce, to al'amarin lalacewa yake yi. Allah shi samu wanye lafiya. Akwai wasu arammomi da suka zo, aramma Maude Muhammad ko yana tare da mu, akwai aramma Tahir Abdullahi Alfullati, akwai alaramma Sabir Ahmad Suleiman daga Kano ko? Dan gidan aramma ne? Ok, ai na san Allah sarki. To Allah ya albarka ko? Allah ina malam yana ce yana jan baki ko? To ka ce abu a abokinsa aramma Abdullahi Abba Zariya na gaishe shi. Su ne irin alarammomin mu grade 1 din da muke da su ai. To Allah ya kara muku albarka. Mu ma gardawan Allah ya mana albarka.
Allah ke samu wanye lafiya. Dukkan ku wanda ke zuwa darasi, ko da ban kira sunansa ba, manufarsa ta zuwa nan ta zumunci da jin karatu, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk wanda ya zo nan wurin babban mutum ne a wurinmu, kuma muna mutunta shi, muna kambama shi. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Ibrahim, lokaci ya ja, sai a karanta tambayoyi. Zan ba da amsar su a ɗan taƙaice saboda karatun yau din ina so mu samu gaba da za mu tsaya, kada mu yi kwanan jeji a shekara guda, idan har Allah ya sa kwanan mu ya kai.
To malam, ina so ni ma ka taya ni bawa masu rubuto tambayoyi haƙuri, saboda tambayoyinsu sama da 500 zuwa 1000 ke shigowa a duk rana, wadda ni kaɗai ba zan iya ba. Don haka muka kafa kwamiti, amma ni kaɗai ake gani. Don haka ai haƙuri, wadda aka ga an karanta wadda za mu iya ne, amma yau dai zan roƙi malam ya bari mu karanta ya fi guda uku kamar yadda aka saba, insha Allah. Malam, mai tambaya
To ina ba ku haƙuri on behalf of Engineer Ibrahim. Na san a wurin ku shi mai laifi ne, don wasu tambayoyin ta gida ake turowa wajen iyalai na, sai in ce musu ni ba na karɓan tambaya, a je a nemi namban tambaya a tura musu. Ni aiki na shine amsawa, amma ba daidai ba ne a tura iyalai na tambaya. To su ma iyalan suna shan wahala. So su ma da Allah ana ba da haƙuri on behalf of all my family members cewa ba laifinsu ba ne, ba aikinsu ba ne, ga masu aikin. Ni ma aiki na shine amsawa in an karanta. So da haka a kiyaye, ba laifinsu ba ne. Sannan kuma a riƙa kiyaye da muka faɗa, ba a amsa tambayar da aka amsa ta nan kusa. In dai an amsa tambaya shekara 5, 7, 10 da suka wuce, sai dai a je a nemi amsa. Ina ga babu laifi ku yi tsari na kwamiti da zai riƙa zakulo tambayoyin da aka amsa a baya. In wasu suka yi kawai sai a yi sharing cewa a duba shafi kaza da kaza an sake su. Zai taimaka matuƙa da gaske zama akwai tsari a riƙa maimaita su. Amma ba haka ba, a yi tambaya 500 a kwana ɗaya kuma mu maimaita tambayoyin shekara 3, 4, 5, ba mu yi tunani a ciki ba. So sai a yi haƙuri da Allah ko kuma kula ga wannan. Ina tunanin kwamiti su duba yiwuwar kai Ibrahim da kake kai liaising da su, in Allah sa yi ko da sau ɗaya a wata ne mu huto da tsarin kawai amsa tambayoyi na awa ɗaya, ya zama duk wata za a iya awa ɗaya amsa tambayoyi ɗin kawai, ya zai fi ma'ana, saboda ta amsa tambaya na da muhimmanci. Jama'a suna gaya maka su me ya dame suke so su sani ne. Me iya abin da kake gaya musu a karatu ba shine buƙatar su lokacin ba, amma a tambaya suna gaya maka me buƙatar su a wannan lokacin. So iya da kyau a fito da wannan tsarin ko da sau ɗaya a wata ɗaya kawai, zama tambayoyin ne kawai za a riƙa amsawa insha Allah. To Allah ya mana jagoranci ko. Amin ya hayyu ya qayyum.
Malam, suna godiya.
To Allah ya taimaka insha Allah ta'ala.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum.
Alaikum.
Please help read this question. Allah ya ji kan iyayen malam, ya kara wa malam ilimi mai ɗaukaka da albarka. Please, ina son karin explanation akan rabon gado to a child that was not born in legitimate marriage." Wato wadda aka haife shi ba ta hanyar aure ba.
Ita ma wannan ai an amsa ta.
Zai iya samun gadon, wato mom ɗinsa ko kuma mom ɗinsa za ta iya samun gadonsa? To shi ma dai in ya duba wato past questions, insha Allah zai
Na amsa kuma na ba da fatawar Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya da fatawar su Sheikh bin Baz rahimahullah, lajina volume na 20, musamman nan ba na 387, akwai amsan wannan. Sannan ni ma na amsa ta a nan, sai a zakulo ta da wuri ko sai a yi sharing ɗinta ko da a shafin da ke suna na insha Allah ta'ala. Masu nemowa su nemo ta yau zuwa gobe, sai kai ka ga yadda za a yi insha Allah. Ka yi liaising da ko Malam Shehu na Allah ko Malam Shamu, sai a saka ta insha Allah. Bismillah.
Sai kuma wannan yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma, ya sa Aljannatul Firdausi ce makoma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce, "Malam, ina tambaya ne akan zaman da ake yi bayan sallan asubahi zuwa fitar rana, sai a yi raka'a biyu. Shin raka'a biyun nan sallan duha ce ko kuma mai zaman kanta ce? Tare da neman ƙarin bayani kan wato zaman da ake yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya biya ku da aljanna maɗaukakiya."
Amin ya hayyu ya qayyum. Sheikh bin Baz rahmatullahi alai a cikin Majmu'un Fatawa nasa, volume na 11, namba na 401, ya ce wannan suna sallah sunanta salatu shuruq ko kuma salatul ishraq.
Duk wanda aka faɗa ya yi. A wannan wuri kuma ya ƙara amsa cewa ita sallan walaha ne ko ba ita ba. Magana mafi inganci ya ce sallah ce ta walaha, amma sallan walahan da aka yi ta a farkon lokacin walaha sai a ce mata salatu shuruq. In an yi ta a ƙarshen lokaci kuma sallan walaha ne, ba salatu shuruq ba. Don salatu duha, sallan walaha, tana farawa ne bayan fitowar rana kaman da minti 15 zuwa 20, har zuwa kaman saura azahar da minti 15 zuwa 20. Duk wannan lokacin aka yi salatu duha, sallan ta yi. So in an yi ta a farkon lokaci sunanta salatu shuruq. Shuruq ɗin nan daga almashriq ne. Mashriq shine mai mafita rana. So kula ga wannan, an ce sallan fitowar rana, ashe bayan ranar ta fito ake yin ta a farkon lokaci. Tana da kuma falala, shine ƙarin bayani a kanta. Akwai hadisi na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Sahih na Tirmizi. Hadisi ne a Tirmizi na 586, hadisin Anas bin Malik radiyallahu an. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi na cewa: man sallal ghada fi jama'atin thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla raka'atayn ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Wannan hadisi iya da ƙarfi da falala, mu ji shi. Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce a hadisin Tirmizi na nawa? 586. Har kun manta ma kenan ku. Babbar magana. Ya ce a wannan hadisi wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah tabbatar da ingancinsa, manzon Allah ya ce duk wanda ya sallaci sallan asuba a jam'i, sai ya zauna yana ambaton Allah har rana ta fito, sai tashi ya nafila raka'a biyu, Allah yana ba shi ladan kwatankwacin aikin hajji da umura, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. A riwaya da tafi inganci ya ce cikakken ladan umura, cikakken ladan umura, cikakken ladan umura. Don Allah, wani lada kake nema da ya wuce ladan umura a kuma zama ɗaya da kai? Ya sa mu dage mu riƙa yin wannan ibada. Akwai nafilfili guda uku, jama'a, ina mana wasiya don Allah, duk kacaniyar da muka shiga na duniya, kar mu kuskura su kubuce mana a wuni. Dan uwa, ina maka wasiya. Yar uwa, ina miki wasiya. Duk kacaniyar da muke ciki a duniya, in dai muna iya cin abinci, muna iya shan abun sha, don Allah kar mu basu guda uku. Kaga na farko sallan witri, inda hali a hada da shafa'i a yi raka'a uku, in ya gagara ko ita raka'a ɗayan a yi gabanin alfijir ya keto. Na biyu raka'a tayil fajir, gabanin sallan asuba, raka'a biyun nan da za a yi Fatiha da Kul ya ayyuhal kafirun, ta biyu Fatiha da Kul huwa. Na uku ita ce sallan walaha, ba sallan tsofi ba ne, hatta matasa suna yin ta. Waɗannan ababe uku, yan uwa, ina mana wasiya, duk kacaniyar duniya kar ka rabu da su. Insha Allah za ka ga alherin duniya da lahira. Wallahu ta'ala alam.
Sai malam mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma da al'umma musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce, malam, na taɓa zuwa har Gombe, Allah bai kaddara mun haɗu ba, amma kam ban da abin da ya fi son ka a duniya, malam. I love you, malam.
Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya so ka, kuma ina maka wasiya da cewa son bayin Allah da suka fi ni nagarta ya fi so na.
Allahu akbar.
Son bayin Allah da suka fi ni nagarta ya fi me? Ya fi so na. Allah ya baka ikon son bayin Allah da suka fi ni nagarta da yawa. Ni ma kuma Allah ya sa ni a cikin bayin da kake ƙara so ɗin ba dare ba rana. Ni ma ina ƙaunar ka don Allah, kuma Allah da kake ƙaunata don shi ina roƙon ya ƙaunace ka.
Ya ce tambaya ta akan shigar yara masallaci, wato yin sallah, ya halatta? Saboda suna kusawa inda manya suke tsayuwa. Don haka nake roƙon malam ya mana bayani. Allah ya saka da aljanna. Daga Gazali Muhammad.
Shigan yara ƙanana masallaci abu ne mai kyau. Akwai fatawa ta Fadilatu Sheikh Muhammad bin Ibrahim, asali shi ma yana cikin zuriyar Alu Sheikh asali.
A volume na 4, namba na 321 da 322, ya ce abu ne mai asali shigan yara masallaci, kuma abu ne mai kyau ma a kwadaitar da su. Mafiya yawa hadisan da ake karantarwa na ku nisantar da yara daga masallatai, gaskiya hadisai ne da ba su inganta ba. Abin da ya tabbata shine yara ana kwadaitar da su zuwa masallaci, don bautan Allah koya ake, wanda bai koya ba ba zai iya yi ba. So koya musu yin sallah, damuwa da sallah, zaman masallaci al'amari ne mai kyau. In akwai abin da ya taimake mu muna yara muka damu da karatun Qur'ani da karatun addini, shine matsa mana da iyayenmu suke muna zaman masallaci. Akwai lokacin da a masallacin ma mu muke kwana, gida ma ba ma kwana a gida, isha zuwa asuba a masallaci muke. Kuma duk wanda ya haddace Qur'ani yana da matuƙar wahala a duniya baka samu yayi kwanan masallaci ba. A ran ma kai ko baka yi ba? Eh, a ran ma ya ce yayi. Rufai, kai ko baka yi ba? Malam Ibrahim, kai ko baka yi ba? Aramomi akwai wanda bai yi ba? Wato wata ka'ida ce, in dai mutum alaramma ne na gaskiya, to yayi kwanan masallaci. Kuma sai ka wayi gari masallacin nan ne gidanka, kuma akan taburma irin ta da da ake ta kaba ma ta shata ka a nan ka zama kaman Kanuri, haka za ka wuto ko bai rabe. A yafe mini yan uwa Kanurai da Yarba, a yi haƙuri. Alan guro ga wani Kanuri cleversle inda asham, inda asham askira alaro. Amin ya rab, amin insha Allah. So kula ga wannan kwanan masallaci, yara su saba zuwa, yana da muhimmanci. Kuma Sheikh Muhammad Ibrahim rahimahullah ya ce daga cikin dalilai na cewa suna iya zuwa masallaci, ya kafa hujja da hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata gare ke cewa inni la uridu italata salah fa asma buka as-sabi. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 710, cewa ni ina shiga sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina niyan na tsawaita sallah, amma sai na ji kukan yaro a cikin sahu, sai in ce to mai yiwa mamarsa na tare da shi. Kaga wannan yaron ma ƙarami ne da ake goyonsa, sai in yi zaton mamarsa na tare da shi. Ya ce sai na takaita tsawon sallan sabanin manufata ta tsawaitawa, don na san in na tsawaita uwar za ta cutu saboda kukan yaronta. Kaga wanda ke bayyana kenan hatta fiye yin halitta ai bai ce kar ku ƙara zuwa da yara ba, har ma takaita tsawaita sallah yake. Don me? Don iyayen da ke tare da yaran kada hankalinsu ya rabu gida biyu ko su damu. Ya ce wannan hujja ce kai tsaye na cewa zuwa da yara masallaci iya da kyau. Da haka iyaye mu dage da koya wa yaran mu zuwa sallah. Yaron da bai kai shekara 7 ba a kwadaitar da shi, zo zan je masallaci, zaka je? Eh, wanda ya sallah Allah zai bashi aljanna, kuma aljanna akwai kaza da kaza. Sai ka gaya masa, sai ya bi ka. In ya kai shekara 7 kuma a umurce shi. So koya wa yara zuwa masallaci yana ba su tarbiyya mai kyau, kuma yana sa in sun girma su ci gaba da yi. Mafiya yawan masu dacin masallaci da zuwa ibada tun suna yara suka koya. Wanda bai koya yana yaro ba, ko ya girma sai dai ya ta sallan falo. Wallahu ta'ala alam.
Sai malam mai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, ya ibada? Allah ya kara wa malam lafiya, Allah ya ji kan iyaye.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ce, please, I would want to know that the Islamic view on vaping and what is the stand of someone.
Me?
Islamic view on vaping.
Oh, vaping. Okay.
And what is the stand of someone that does it in Ramadan? And how can one help a partner that does it?
According to the Lajnatu Da'ima Lil Buhuth al Ilmiya, that is the Permanent Committee for Fatwa in the Kingdom of Saudi Arabia, in their compilation of their verdicts, volume number 26, page number 350, 50, 51, and 52, they answered questions related to vaping. Vaping is an electronic cigarette, it's an electronic one, electronic shisha. It is more of an electronic shisha. It is highly intoxicant and it contains ingredients that are not permissible to be consumed Islamically. And because of that, they said it is not permissible for a Muslim to consume it. Because the general rule in Islam, Anything that is beneficial to humanity, you will discover that it is permissible. And whatever is harmful to you or to your neighbors or to your family members or to your health condition, you will discover that it is prohibited. That is the general rule in Islam. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِث. They even mentioned this verse in their fatwa, Surah Al-A'raf, verse 157. Whatever is beneficial, you will discover it is permissible. And whatever is harmful to your health condition, it is not permissible. By implication, it is prohibited. So vaping, it is an electronic shisha. And if you look at the substance and the ingredients contained therein, there is a certain percentage of tobacco, nicotine, among others. And most of them are very toxic. And it is because of this, it is not permissible. And in the same volume, they clearly stated that consuming it in Ramadan or while observing fasting, it invalidates the fasting. By implication, whoever consumes it while observing fasting, that fasting has been invalidated. And that is the position, and it is harmful to your health condition. And it is necessary for us to make adjustment and avoid whatever we know is harmful to our health condition. And indeed, Allah is the all-knowing.
Na'am, takarda na ƙarshe ke cewa, "Assalamu alaikum ya Sheikh kuma Professor. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma."
Ni almajiri ne, ni almajiri ne, ban taba zuwa na ce maka ni sheik ba ne, ni almajiri ne. Eh, ku banni a matsayina na almajiri, insha Allah.
Yake cewa, "Malam, menene hukuncin wanda ya samu tahiya a sallar Juma'a? Raka'a biyu zai kawo ya cika ko kuma raka'a huɗu zai yi?" Sai tambaya ta ƙarshe ke cewa, "Malam, me ya halascin faɗin sallallahu alaihi wasallam yayin da ake karatu a cikin sallah? Shin mutum zai faɗi hakan? Jazakallahu khair, Allah ya sa malam kana gwamno elect za a mana tafsirin bana."
Baɗi dai, a'a, baɗi dai. Baɗi yake.
Imamun Nawawi rahmatullahi alai cikin Almajmu' volume na 8, namba na 558, ya amsa wannan tambaya akan sallan Juma'a, cewa wanda ya samu tahiya ya samu raka'a biyu zai yi ko huɗu zai yi. Ya ce fahimtarsa da kuma fahimtar Shafi'iyya da fahimtar Malikiyya da kuma abin da yake ga shine daidai, wanda ya samu tahiya raka'a huɗu zai yi, ba raka'a biyu zai yi ba. Babban dalilinsa na ɗaukan wannan dalili, ya ce shine hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake faɗa a hadisi Muslim cewa man adraka raka'atan minas sala faqad adraka salata. Hadisi na 580 a Bukhari ya kawo shi, a 580 Muslim ya kawo shi, cewa duk wanda ya riski raka'a daga cikin sallah ya riski sallah. To riskan raka'a daga ruku'i ne. In ka samu liman bai dago a ruku'i ba, to ka riski wannan me? Wannan raka'ar. So duk sallar da ka samu ruku'i, to shine ka samu complete sallan jam'i. Amma in dai liman ya dago a ruku'i, za ka bi shi ka cika. Amma a magana mafi inganci, ka samu falalan zuwa masallaci da falalan koyi da liman, amma baka samu cikakken ladan sallan jam'i ba. So tun da ku ana riskan sallah daga ruku'in ƙarshe ne, wanda bai samu ruku'in ƙarshe a Juma'a bai ce magana mafi inganci raka'a huɗu zai yi, ba raka'a biyu zai yi ba. Wallahu ta'ala a'alam. Magana akan sallah in an kira sunan fiye halitta, magana mafi inganci rashin bayyana shi a sallan farilla shi yafi. Sheikh bin Baz rahimahullah ya amsa wannan a cikin Majmu'un Fatawa volume na 4, namba na 212. Ita ma mun taba amsa ta a baya. Amma idan kuma a sallan farilla ne, ba a bayyana wannan, sai dai mutum ya yi a cikin zuciyarsa. Amma a sallan nafila yana halatta a yi kamar sallan tahajjud, ana karanta Qur'ani, an zo Muhammadun Rasulullah. Wane sura kenan?
Muhammad.
A'a.
Ai, Fati.
Suratu Fatihi dai kuma mana. A'a.
Suratul Fatih, ayar ƙarshe, aya ta nawa kenan?
29.
Aya ta 29. Ya za ku ce kuma Suratul Muhammad?
Subhanallah.
Akwai sunansa a Suratul Muhammad, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin.
Muhammad.
Anan ne kawai sunan yayi appearing a Suratu Muhammad, amma wannan na Fatihi na kira. Wallahu ta'ala a'lam. Aramma, sai mu fara tafsirin ko mun ɗauki rabin lokaci, kuma tafsirin ma dan mu samu gaba tsaya yau za mu ɗan yi gudu, aramma, ko? Eh, sai ka duk yadda za ka yi ka tura ni ka hargitsa ni, to bismillah. Kawai insha Allah, amma dai kar a cire burki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Bismillah.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
To duk da kai aramma ne, ya ishe ka haka. Duk da kai aramma ne, an yi wani bawan Allah da ke da ɗan rashin lafiya na hankali. In kana cin abinci sai zo ya zauna a gefe yana kallon ka. In kai loma dai sai ce, "Abincinka ne, ci kayanka, Allah ne ya baka. Kuɗinka ne, ci kayanka, wallahi abincinka ne, ci kayanka." In ka ƙara sai ce, "Naka ne, ci kayanka." Idan ya zama ka kusa ƙarar da saura loma uku huɗu baka masa tayi ba, baka bashi ba, sai cafe kwanan, sai ce, "Ko naka ne, ya ishe ka haka." To a nan aramma ne ma bari in cafa. Ko kai aramma ne, ya isa haka. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kai imani, la yahillu lakum, baya halatta gare ku, an tarithun nisa a karha, da ku gaji mata a raba su a gado a tilas. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kar ku riƙa tilasta su don ku tafi da sashin abin da kuka ba su in kun aure su, illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa rayuwa da iyalanku da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan kun ki wani hali tare da su, fa'asa, sunna ce ta Allah, tilas ne, an takrahu shay'an, da kuka ki wani abun, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, wallahi Allah zai sanya alheri mai yawa a cikin wannan abun da kuka ki. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Dalilin saukan wannan aya, in ji sahabi Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, shine cewa akwai wata al'ada da ake yi a jahiliya, shine idan mutum ya rasu, iyalinsa za a raba ta a cikin kayan gado ne. Wannan mu kiyaye, musulunci ne fara 'yanta iyaye mata da aka cire mace ba a raba ta a gadon mai gida idan ya rasu. Gabanin musulunci mace ana raba ta a gado ne. Addini ya zo ya hana a raba ta a gadon, kuma ya ce ita ma a ba ta gadon. Tana ya ta ci gado, tana mata ta ci gado, tana uwa ta ci gado, tana kaka idan uwa ba ta nan ta ci gado, tana jika idan babu 'ya'ya ta ci gado. Amma gabanin musulunci su ma kayan gado ne. In mutum ya rasu, aka haɗa dukiyarsa, ga gidajensa kaza, ga gonakinsa, ga dawakansa, sai a ce mata nawa ya bari? Ya bar mata bakwai ko takwas. Sai a kawo su, sai ma sai haɗa a gado.
Yakan sa a raba a gado, sai a ɗauki ɗanta da ta haifa, in ji Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda Ibnu Jauzi ya kawo cikin Zadul Masir fi Tafsirul Qur'an. Ya ce in aka raba gadon, sai a ba wa ɗanta gadon a wani hali, a wani hali kuma sai ta faɗa gadon wani ɗan uwansa na jini, shi mijin, sai ya zama shi ya mallake ta. Jama'a, don Allah, akwai addinin da ya yanta ɗan adam kamar yadda Musulunci ya yanta mace kuwa? Gabanin zuwa Musulunci, da ancient Greek civilization da ancient Roman civilization, mata ba a ba su gado. A wani hali ma raba su su ma ake a gado. Zuwan addini ne ya yanta su daga a raba su, kuma ya ce su ma a ba su. Sai ka rasu ba ka da ɗa, sai a ba wa matarka duk abin da ka mallaka 1 over nawa? 1 over 4. In ka bar miliyan 100, tana da miliyan 25 ita kada iyalinka. Amma da fa ita ma kayan gado ne, raba ake. So a da idan ya rasu, ko a ba wa ɗanta, ko kuma sai a zauna, sai a ce, to wa yake son wance matarsa? Sai wane ya ce yana so. To sai a karɓi kuɗin wanda ya ce yana so, ba sai an shawarce ta ba, sai a ce to ɗauke ta ka je da ita. Shi kuma wanda ya biya ɗin ya saye ta kenan a kayan gado, shi kuma sai ya je ta mu'amalan aure da ita. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya, ya ce kar ku kuskura ku yi wannan. Suna ba da wani ɗabi'a, idan manema suka yi yawa, sai a ce to za a yi kacici kacici, sai a sa ta daga nesa, sai a ce a baku kaman zani haka ko mayafi, sai a ɗaura dutse a jiki, sai a ce ku jefa. Duk wanda ya jefa ya zama zanin ya same ta ya lulluɓe ta, to tasa ne, sai ya zama shi za a sayarwa ita. So duk wanda ya jefa ya dace, shi zai ɗauke ta. Sai addini ya zo ya hana wannan. To akan wannan ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Duk inda Allah ya kira mu da wannan suna na imani, yana so ya gaya mana sako ne mai muhimmanci da ake so mu riƙe shi hannu biyu. In kana da sunaye da yawa da titles da yawa, wanda ya zo shi ya kira ka da title din, iya nufin cewa watakila abin da yake nema yana da alaka da wannan title din. Da Allah ya ce ayyuhal ladina amanu, abin da zai faɗa masu imani ne za su bi wannan umarnin. Na kira ɗan uwana da ya zo, Dr. Aliyu, in na juya na ce provost, to me iya yiwa abin da ya sa na faɗi wannan, zan masa magana akan makarantarsa ne. Amma in personal discussion ne, sai na kira sunan da muke faɗa. Ina kiransa da babana ne. Duk mai wannan sunan babana nake gaya masa. So shi ma haka nake faɗa, babana. So in ka ji na ce babana, to personal discussion ne, ba wani abu ne da ya shafi office ba. Amma in zan yi magana da shi kan makaranta, zan ce provost. To da Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, iya nufin wannan imanin da muka mallaka, to za a ba mu umarnin da zai sa mu yi biyayya don wannan imanin. Shine la yahillu lakum. Idan Qur'ani ya ce la yahillu lakum, ɗaya ne da ya ce Allah ya haramta muku kaza. La yahillu lakum bai halatta ba. Kora halasci iya nufin haramci ne a ka'ida na shari'a. Amma sai zama akwai iya magana a Qur'ani, iya magana a Qur'ani. Wani ya kawo labari, sai ka ce a labarin nan ba gaskiya ba ne. By implication kana nufin labarin ƙarya ne. Amma baka ce masa shi ya yi ƙarya ba, sai ka ce labarin nan ba gaskiya ba ne. Kaga ka zaɓi kalma ce ta mai ta mutuntawa. Tunda masu imani aka kira, dalilin imanin sai Allah ya karrama mu, bai ce haramun ne kaza ba, sai ya ce la yahillu lakum, bai halatta ku aikata ba. Amma ma'anarsa haramun ne. Shi yasa in kana magana da mutum mai mutunci, to sai ka aiki da kalmomi na me? Na mutunci. Shi yasa duk mai karantar da addini ya zama ya iya zaɓen kalmomin da ake wa'azi da su. Hawa kan kujerar karantarwa ko mimbarin Juma'a gado ne na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya mai da kai magajin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. So ko da kai kana ga ka iya dan duniyanci, sai ka ajiye a gefe albarkacin wanda ka ci gadon sa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka riƙa mutunta kujerar, ya zama kalmomin bakinka kalmomi ne na mutunci da sanin ya kamata. Musamman idan aka zo magana da ta shafi mata ko mu'amala da mata, kada malami ya mai da kalmominsa na ɗan duniya. Ya riƙa aiki da kalmomi na mutunci. Kar ka wayi gari kana wa'azi a riƙa fargaban kar mu kunna kaset ɗin nan, yara suna wurin.
Na gane.
Magana ta lalace, zama ana jin tsoro saboda mai za ka fantsama wani abun da bai dace yara su je ba. Ka riƙa aiki da kalmomin da babba da yaro, namiji da mace za a iya zama waje ɗaya a ji wa'azin ba tare da an ji wani abu na kunya ba. Shi yasa zaɓen kalmomi na mutunci shine harkar mai wa'azi. Ko da wani ɗan duniya ya maka duniyanci da tashanci, kar ka zo masallaci kai ma kai tashanci. Wannan kujerar da kake kai, aikin annabi kake kai, magajin annabi ne. Idan shi magajin wani iblis ne, to kai magajin annabi ne. Sai ka gane girman kujerar da kake kai, sai ka yi magana ta addini da mutunci, ba magana ta ɗan duniya ba. Mafhum? Don haka la yahillu lakum, baya halatta, an tarithun nisa a karha, da ku gaji mata a tilas. Don me dalili? A wancan lokacin ba a ma shawartar mace, kawai raba gado za a yi ta, sai a ba wanda yake so, ba sai ta amince ba. In akwai mutum biyu ko uku da ke buƙata, ba a shawartanta, sai ka duba waye highest bidder, wanda ya kawo canji da yawa, ya zo da nauyi, to sai ka bashi. Sai Allah ya hana wannan. Kuma Allah ta'ala ya ma ba su yanci na cewa su ma yanzu suna da yancin da za a mutunta su. Aran ma za ka yi ba mu koda misalin aya ɗaya Ƙur'ani?
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Jazakumullahu khaira. Misalai guda biyu, na farkon da ya shehi munasaba a nan, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja, ya zama Suratul Baqara kenan ko, aya ta 228. Allah ta'ala ya ce walahunna, iyaye mata suna da misalin irin haƙƙin da ke kansu, to su ma suna da haƙƙoƙi akan mazansu. Addini ne zo ba wa mace dama da take da haƙƙi yanzu, bayan tana da haƙƙin aure, haƙƙin sadaki, haƙƙin gado idan ana zaman aure. Yadda kai kake da haƙƙoƙi akan mace na biyayya gare ka cikin abin da bai saba Allah ba, ita ma tana da haƙƙoƙi a kanka. Dole ka bata sadaki ka aure ta, dole ka bata kayan ɗaki, dole ka ciyar da ita, dole ka ilmantar da ita, dole ka bata wajen zama. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, kamar yadda yake cikin Suratul Talaq aya ta 6. Duk waɗannan haƙoƙin yanzu Allah ta'ala ya ce nata ne a kanka. Don me? Don a nuna ita mace tana da daraja da kamala da matsayi a cikin addinin Musulunci. Allah ya ce wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, kar kuma ku riƙa tilastawa cewa za ku ƙwace sashin abin da kuka ba su. Shine wannan ana magana idan rabuwan aure ya zo, kada ka yi wa mace kyauta, kuna zaune lafiya, ka saya mata kaya na sa, sai ka ce zan ƙwace akwati kaza, zan ƙwace kaza kaza, zan ƙwace. A ka'idan Musulunci, ko da rabuwa za a yi, ana rabuwa da mutunci ne. Idan buƙata ya kama za a yi shika, kar ka walakantar da mace. Idan hul'i za a yi, hul'i kuma shine a halin da ita ta nemi ku rabu, kuma sai zama kai kana da kunci, ba za ka iya yin aure ba, bata dawo da wani abu ba, sai ta ce na amince, abin da ka kashe na aure zan mayar maka, sai mu rabu. Shine hul'i, ita ta nemi a rabu. To ko a nan, a magana mafi inganci, malamai suka ce bai halatta ka karɓi more than abin da ka bata ba. Baya halatta ka karɓi fiye da abin. Ka ce aurenki na kashe 500,000, tun da hul'i za a yi sai kin ba da miliyan 5, bai yi ba. Sai dai ka tsaya cikin abin da za ka buƙata, cikin iya abin da ka kashe. Kuma a nan ma in za ka yi, ba za ka buƙaci duka ba, saboda keɓantuwa da kai da ita, kun kwana gida ɗaya ƙarƙashin ikonka. Mai iya yiwa akwai mu'amalar da kuka yi wanda gabanin aure bata halatta ba. To wannan kuma sai ka sa ka sassauto da buƙatuwanka a cikin abin da ka bayar. Ka kashe miliyan 1, tun da kin matsa baƙi na kike ba, zaman ne ba kya so, kina da wani uzuri, kuma na fahimce ki, a cikin miliyan 1 nan in ba za ki takura ba, sai a dawo da rabinsa, 500,000. To wannan yayi. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Allah ya ce illa ay ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun zo da alfasha bayyananniya. Alfasha bayyananniya ta ce ayi kuɗi a rabu, kuma kai kana zarginta da mu'amala da mazan da bai halatta ba koma bayanka, ko kana zarginta da faɗan kalmomi irin na batsa ko wani kalmomi na zagi, saboda addini ba a son zama da mace mai ashar, saboda duk abin da take 'ya'yanka za su yi koyi da wannan. Shi yasa Ibnu Abbas ke cewa matar da ya zama kulmar bakinta kalmomi ne irin na 'yan tasha, Ba ina nufin mai aiki a tasha ba fa, wanda asalin ɗabi'arsa ɗabi'ar tashanci ne. Ya ce kar ka zauna da ita, zama da ita zai sa 'ya'yanka su riƙa aiki da irin wannan kalmomi. Babu kalmomin da yaro yake koyi da su kamar kalmomin iyayensa. Hatsari ne yaron ka zama ran da ya fara aiki da gaba ta hannu ya fara haka dankwalo, malamai suka ce bala'i ya auku. Ran da ya fara magana bai fara da bismillah ba, sai fara da zagi. Maimakon iyaye hankalinsu ya tashi, sai su ce ba da alwaladu ya takallam, ana murna yaro ya fara magana, amma sun manta hatsarin da zagi ya fara. To idan suka zo da alfasha bayyananniya, to a nan shari'a ta ce ya halatta ka karɓi duk abin da ka bar in za a yi hul'i, don ɗabi'unsu munin yayi yawa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, idan kuka ki wani hali tare da su, fa asa, yana iya yiwuwa, an takrahu shay'an, ku ki wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma daga baya sai Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin sa. Duk ɗabi'ar mace da ka gani ƙwaya ɗaya kaki, wallahi idan tana da alkhairai da yawa, sai zama ko tana da yawan fushi ko kuma tana da ɗan zargi daga lokaci zuwa lokaci. Shine irin ɗabi'un mata, da ba kake magana, da ba kake chatting, waye turo kaza, ko kuma kawai wata ran sai kaga ko rabu lafiya, ka je sallah ka da sai ka same tatsumin. Ka ba su uzuri, wasu matan suna da matsalan aljanu, ba a cikin hayyacinta take ba.
Na gane.
Ka ba ta uzuri.
Na'am.
A ka'ida shine duk duniya in dai ba aljanna aka je ba, ka gane cewa babu wata mace da ba ta da wani abu na kasawa nata, kamar yadda kai ma wallahi kana da kasawa naka. Yan adam muke, ba mala'iku muke ba. To zaman nan shine zo mu zauna zo mu saba, shine kai ka jure wajen kasawanta kana gyara mata, ita ta jure da kasawarka. Duk ɗan adam iya da kasawa irin nasa. Kai ma naka nata kake gani, kai ma fa wani ɓangaren dangerous ne, amma ba namiji bai cika sani ba. Duk yadda aka yi da shi, an hoto ta nan sai kauce, in an fito ta nan shi ma sai kauce fito ta can wurin. So ya dace shari'a ta ce in ka ki wani hali, wallahi mai iya yiwa ne fa'asa. Kalman asa tana zuwa biyu ne, ko littahaqiq ko lirraja. Littahaqiq shine tabbas, ko kuma raja ana fata. A nan magana mafi inganci malaman Qur'ani suka ce yana nufin wajibi ne. In kai haƙuri da halinta guda ɗaya mai muni saboda tana da guda 20 na nagarta, to wallahi dalilin haƙuri akan mai munin nan Allah zai baku alherin da baka zato a cikin zaman auren. Ibn Abbas ya ce shine Allah sai baku wasu 'ya'ya na ƙwarai da duniya za ta amfana da su dalilin kayi haƙuri akan halinta. Shi yasa duk iyayenmu maza da mata haƙuri suka yi da juna har aka same mu. Inda ba su yi juna ba su yi haƙuri ba, da ba za a same mu ba. Kuma irin dama rayuwar kunci, a haɗa mata uku ko huɗu a gida ɗaya, wani gidan ma wa matansa huɗu, ƙaninsa biyu, ƙaninsu ma mata huɗu, amma duk gidan banɗaki da ake tarayya da shi, kicin ƙwaya ɗaya ne. Haka iyayen za su zauna, kuma wallahi baka taɓa jin wani abu sai me? Sai haƙuri da juna. Wani lokacin ma baka iya gane mamarka sai ka girma kake gane ta. Saboda me? Saboda ɗakin da ba nata ba nan ne kake buya in za a dake ka, ita tana bin ka, ita kuma yar uwarta tana kare ka. Ba haka ake zaman ba? To a yi haƙuri yadda iyayenmu suka yi. Aure ɗan haƙuri ne. In kai haƙuri da halin mace ta yi da naka, alheri zai fito a ciki. Yanzu wannan bawan Allah aran ma product ɗin haƙurin iyaye ne. Duk wani babban mutum haƙuri aka yi aka samar da shi. To wannan haƙurin yana haifar da alkhairi da yawa. To kalmar fa'asa ɗin nan wajibi ne, in an yi haƙuri za a ga alheri. Wajibi ne. Arama, za ka nemi mana kalmar asa a Ƙur'ani da ke nuna wannan?
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Fa'ula'ika asallahu an yi afuwa anhum. Masu wannan siffofin wajibi ne Allah ta'ala gare shi zai musu afuwa. Wannan Allah yana magana da suka fita gwagwarmaya kenan a Suratun Nisa ko aya ta ƙarshen aya ta 99. So kaga a nan fa'ula'ika asallahu an yi afuwa anhum, kalmar asa malaman Qur'ani suka ce Allah alkawari zai musu afuwa. Dan me? Dan sun cika sharuɗan a musu afuwa. So haƙuri da kasawan mijinki, dalilinsa Allah zai baku alkhairi da yawa.
Haƙuri da kasawan iyalinka, dalilin wannan haƙuri alheri da yawa zai fito. Ibnu Abbas ya ce alkhairan ba za su irgu ba, amma na farko za a samu wasu 'ya'yan da za su amfanar da duniya dalilin wannan haƙurin. Allah ta'ala ya yi albarkaci 'ya'yanmu gaba ɗaya. Na'am.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataitum ihdahunna qintara. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun ɗaura niyyar kana da mace ɗaya, kai mai ƙaramin ƙarfi ne, saɓani yayi yawa yayi yawa, har kun kai matakin da kai da ita kun yi ittifaki, kun yadda cewa mu haƙura da juna shi yafi alkhairi, kuma babu wani tozarci, kawai dukka kun amince, sai ka shirya, ok, to tun da haka ne mu haƙura, Allah ya baki mijin da ya fi ni, ni Allah ya bani iyalin da ya fi ki, kar a yi wa juna mummunan addu'a. Allah ya ce idan kun ɗaura niyyar canja mace da mace za ku rabu da juna, wa ataitum ihdahunna qintaran, kuma a lokacin kun ba wa mace abin da ya kai qintar. Qintar ya kai ukiya 1200. Wannan kuɗi ne mai yawa. Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ce qintar yana iya ɗaukan a ainihin farke a feɗe saniya ƙatuwa, fatanta nan a cika ta da zinare, da masu ƙarfi da ƙyar suke ɗauka a zinaren. Wannan shi Allah ya ce misalin abin da kuka bata, kamar ka ce kun yi aure, dalilin aurenta ka kashe biliyan 5, abin da ka bata na sayan kayanta, gina gida, gina kaza da kaza. Kasashen da ke da arziki suna da wannan. In ka je Saudi Arabia, ka je UAE, ka je Qatar, ka je Bahrain, ka je Kuwait, wani kuɗin da ake kashe a aure ya yi yawa. Amma Allah ya ce in ƙasar ku na da arziki za ku kyautata, to duk wannan ba matsala ba ne a babu. Amma kar ya zama wannan kashe kuɗin kuma a wurin sabon Allah za a yi, sai dai a wajen walima, wajen saya mata kayan sawa, gida mai kyau, kayan ɗaki masu kyau, kuka ba da ƙintsari, kuɗi mai yawa kuka kashe. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi wani abu a cikinsa. Ƙintsar kuɗi ne, shi yasa yanzu ƙasar Albania da yake asali da ban musulunci ya shige ta, har a yau suna da kuɗi sunansa ƙintsar. Ƙintsar sunan kuɗinsu. Sai Allah ta'ala ya ce to in kun ba su, matuƙar kun rabu ne willingly, sake ta kai, ba wani abu ba, kuma kai mai arziki ne, kar ka je kana cewa kayan ma da ba ɗinka ba, akwati kaza zan ƙwace, ai turmi 40 na yi, daman 10 kika ɗinka, to 10 na bar miki, 30 a bar mini, kaza ma sai an bar mini. Kar ka zama mutum ƙarami, musamman iyali da aka samu haihuwa da ita, to ya dace ka nuna kara, saboda an haihu da mace ko an rabu ba a gama rabuwan ba. Shi ne hatsarin dalilin yayin da ke tsakani, ko an rabu ba a gama rabuwa ba, saboda akwai haihuwa tsakani. To sai mutum ya kai zuciya nesa, ko matar ta so ta tozarta ka, kai kar ka yadda. Namiji namiji ne, sai ka yi haƙuri, kuma ai Allah Allah ne. In ka yi haƙuri, haƙurinka ba zai faɗi ƙasa banza ba. Allah ya ce to in kun kyautata musu, rabuwa ta zo ta faru, in kuna da rufin asiri, ba ku da kuncin rayuwa, kar ku bisa bita da kulli kana ƙwace ƙwace, ka fi ƙarfin wannan abu. A ta'khudunahu buhtanan, zaka karɓi abu ne a ɓangaren kaman kazafi, wa ithman, da zunubi, mubina, wanda yake bayyananne. Ai babu wani ribar karbansa. Ai shi sa daman Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihila, aya ta 4 a Nisa'i. Ku ba su sadakin nihila ɗin nan da excitement, wato ka ba da sadaki kana cikin farin ciki. So matuƙar kun yi zaman auren kun samu jin daɗi da juna, to in ka fi ƙarfin abu kada ka zama ƙaramin mutum. Babu damuwa mai gida, to tunda za a rabu, wannan kayan ban ɗinka ba, kuma ni na nemi kaza da kaza, sai ka riƙe. A ba buƙata, wannan na fi ƙarfinsa, aje, insha Allah ki riƙe, babu komai, Allah zai ban wanda zan yi wa wata nan gaba, babu damuwa. Shi mutum in an yi zaman aure kar mu zama ƙananan mutane, kai ta bin tadbita da kulli, a sarka ma kaza sai kin bani, ai kaza kaza ma, ai on this ma da baki yaki da su sai an kame za ka yi da su. Al'amarin da ka fi karfinsa kawai ka wuce, Allah zai kawo wani. A shirme ma kana asaran kuɗi. Na'am.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Wa kaifa, wannan kaifa litta'ajjub ne. Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya kuke karɓan wani abu a gare su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, bayan sashinku ya ji daɗi da sashi, bayan wani ɓangaren ku ya samu keɓantuwa na sirri da wani sashi. Wato Allah ya ce dalilin keɓantuwa da kai da iyalinka, kuka shiga gida ɗaya, mai iya kuka kwana a ɗaki ɗaya da ita, wannan kwanan baya halatta ba dalilin aure ba. So ko a nan aka tsaya, ka riga ka ci ribar auren, ita ma ta ci ribar auren, an riga an yi auren. Don in ba auren aka yi bai da za a yi baban ta ya bari a ɗauko ta a mota a kawo ka gidanka a bata da kwana, ba zai yi ba. Auren ne sa aka yi wannan. Shi Allah ya ce to in har kun yi wannan da su, me dalili? Wato wa qad afda ba'dukum ila ba'din kenan. Wato sashinku ya keɓanta da sashi, keɓantuwan da babu wani wanda ya san me ya faru na yaƙini. So duk auren da aka samu wannan keɓantuwa, malamai suka ce a ƙa'idan auren an ci sadakin auren. In dai an samu keɓantuwan da in babu aure bai halatta ba, to wannan sadakin auren a magana mafi inganci an ci sadakin keɓantuwan kaɗai. Saboda keɓantuwan nan privacy ne. Privacy ɗin nan in ba auren baya halatta. Mun taba zuwa wani aure da aka ɗaura muna yara ƙanana, wani mai ɗaura auren ya wata addu'a, wani irin manyan malamai na tsangaya ne, Allah ya ji kansa, ina ganin sa a fiska ta yanzu haka, muna ƙanana ana ta addu'a aure auren, amin amin, dan za a yi ta addu'a ne. A cikin addu'a sai ta maimaita wata addu'a, ya Allah ta'ala, Allah ka tona asirin ma'auratan nan. Sai aka yi amin. Wallahi ban gane me ake nufi ba. Wai Allah ya tona asirin su. Ai ka'ida in ka ji Allah ya tona asiri, ai ba abu ne mai kyau ba. Abin da yake nufi, abin da yake na sirri Allah ya sa ya fito kowa ya gani. Me yake nufi da wannan? Allah ya ba da zuriya ba. Ya ce Allah ka tona asirin ma'aurata, kuma Allah ta'ala ka albarkaci abin da zaka ba su. Haka ya faɗa. Ina ƙarami ban fahimci Allah ya tona asirin ba, saboda mu Allah ya taimake mu zamanin mu babu intanet. Za ka kai shekara 15, 18, a takardu ake karatu. In ma aka zo wajen abin da ya shafi wannan, malamanmu na fikihu na zaure suna da kunya, sai a dunkula maka abun, sai a baka shi haka upside down, sai a ce haka za ka haddace, sai a wuce. Wai ba a so a maka bayanin abin da baka kai ka sani ba. Yau mun shiga bala'i, yaro dan shekara 10 iya riƙe da tab ya san komai. Amma Allah haka suke ba mu fasaran a dukulkule, ba wata kalma da za a baka ita don baka kai ba. Shi yasa Allah ya ce wa qad afdha ba'dukum ila ba'din, ko sashin ku ya amfana ga sashi. Shi yasa private rayuwa ta aure kuma yana da kyau mu kiyaye wani darasi, ana ɓoye ta. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi a hadisin Muslim ya ce inna min asharrin nas manzilatan yawmal qiyama rajulun yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yunshiru sirraha. Hadisin nan yana Muslim, hadisi na 1337. Manzon Allah yake cewa mafi sharrin mutane a duniya shine namiji da zai keɓanta da mace su ji daɗi da juna, kuma sai ya fito yana ba da labarin me suka yi wa abokanansa, ai jiya yayi kaza, jiya yayi kaza. Annabi ya ce wannan shine mafi sharrin mutane a cikin jama'a. Wannan rayuwa private rayuwa ta sirrin sirri ce. Kada ka zama daƙiƙi kana faɗan an yi kaza sai aka yi kaza. Wallahi akwai mazan da hatta mu'amalan aure suna bayanin yayi suke yi, a kuma temple suna tare. Akwai matan da ke yi. Abin da ya sha zama na shawara ga ƙawarki, a dunkule ki bata shawara, eh, lokacin da na samu haihu juna biyu kaza da kaza, lokaci kaza, sai ki bata a dunkule. Amma wai a hutu ana bayanin komai in details, al'amari ya lalace. Akwai matar da taba turo tambaya tana kuka daga cikin jihohinmu na arewa maso yamma a samin. Sun yi aure da miji, 'ya'yansu biyu, suna zaune da auren, yana recording hatta rayuwarsu ta aure. Suka rabu, yanzu ta yi aure kuma yana tura mata a bidiyo cewa zai sake a intanet a game take yi, kuma da shi aka yi abin a aure. Wannan dan Allah bai wuce rayuwar jahiliya muni ba? Bai wuce jahiliya ba wannan? Haka kuma zan aka lalace. Kuma ma in kana da kunya, me yasa za a zo a yi wannan maganan a waje? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa alhaya wal iman qurina jami'an Fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar. Hadisi ne a cikin al-Adabul Mufrad, hadisi na 1313. Manzo Allah yake cewa da imani da kunya haka suke haɗe. Idan zuciya kunya ta gudu, to zuciyar babu imani. Duk zuciyar da babu kunya, wallahi Annabi ya ce babu imani a cikinta. So mu zama masu kunya a rayuwar aure. Kunyar iyalanka inda ya dace a ji, inda kuma ya zama na keɓantuwa da shari'a ta ce babu damuwa. Kunyan surakananka, kunyan iyayenka, al'amari ne mai muhimmanci. Wannan zamanin ne yanzu wai ake ga kunya ma ƙauyanci ne. Har wasu iyayen saboda tumasanci, wai uba ya zo wajen auren yarsa yana rawa. Allah wadanna kai lalace, Allah, Allah wadanna kai lalace. Wallahi wani bidiyo da aka tura, wai baba ne auren yarsa. Iyayenmu ina suka san wannan rayuwar? A wajen auren yarsa wai ya hau sama, wai ana ta rawa da shi. In ka ga yadda yake yi, kuma gashi ƙato. Allah wadanna kai lalace. Wallahi shi yake yi, amma ni nake ji masa kunya on his behalf. Kunyar ni nake ji masa. Haba, wanda ya tashi gaban dattawa ai bai san wannan ba. Iyayenmu fa maza da mata, saboda kunyarsu, kana gidan baka ma sai suke keɓantuwa da juna ba, baka ma sani ba saboda kunya. Babarka duk yadda ka tashi gabanta baka san shi ne ba ta sallah ba, tana cikin halin larura, baka isa ka gane yaushe take ajiye sallah ba, baka gane yaushe ne ba ta azumi ba, ba za ta bari ka sani ba. Kai ma dan kunyan ka take ji. Amma yau mun shiga zamanin da mace na zuwa Facebook ko X ko Instagram ta ce, "Today I am off, no fasting, no prayer." Ita she is off. Yar duniya, yar duniya. Allah waɗannan kai lalace. Wa akhadna minkum mithaqan galiza. Kuma Allah ya ce kun karɓi alkawari wanda yake mai kauri. Alkawari mai kauri shine asalin ɗaura auren nan da aka yi, rayuwar auren nan da aka yi alkawari ne wanda yake bayyana rayuwar aure. Dole mu ɓoye ta. Ko ka rabu da mace, kar ka kuskura ka fitar da sirrin zamanka da ita. Ko hoto ne da ka riƙe hannunta, kada ka fitar da shi waje, saboda yanzu yanzu ita ba iyalinka ba ne, tana gidan wani. Sannan kuma ke ma karki cire sirrinsa. Duk abin da ya shafi rayuwar aure ne, nasa nasa ne, namijin yanzu namijin yanzu ne. Saboda me? Kowane aure alkawari ne mai girma. Za ki bayani gaba ga Allah, shi ma zai yi bayani gaba ga Allah. So ko da aure ko ba aure, addini ya ce a kiyaye alkawarin baya da aka zauna da junan nan, kar a ci amanan juna. Kar ka wayi gari ya zama za ta yi aure, duk inda ka je ka ce, "Kai, kar ka auri wance fa, shedaniya ce." Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ke an zo wajen ki tambaya mijinki zai aure, sai kika manta duk alkhairinsa a duniya, ai wane kaza kaza ne. Saboda wasu matan mugaye ne. In ka tambaye ta inda ta yi zaman aure, duk alkhairansa ta manta. Kawai abin da ta kiyaye na sharri ɗaya, wataƙila wani sharrin ma zuƙi ta malla ne shi za ta fada. To ko da za mu yi shaida akan iyalan da aka yi zaman aure, mu yi adalci kuma mu karkatar da ɓangaren tausayi da rahama akan ɓangare na kasawarsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Idan Allah ya kai rayuwar mu shekara mai zuwa, za a tashi akan aya ta 22, wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ƙasar mu Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Abubuwan da suka dame mu Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki Allah ya sauwaƙe mana gaba ɗaya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka ba mu ikon yi musu tarbiyya mai nagarta. Iyalanmu Allah ka musu albarka. Matanmu Allah ta'ala ka musu albarka. Mazanmu Allah ta'ala duka ka musu albarka. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala ka taimake su. Wanda suke neman abokanan zama na ƙwarai Allah ka ba su. Masu neman aikin yi Allah ta'ala ka ba su mai albarka. Masu neman hanyar karatu Allah ka sauwaƙa musu. Masu neman sana'ar yi Allah ta'ala ka taimake su akan yin wannan sana'a, Allah ta'ala ka ba su. Dukkan abin da muka nema a wurinka Allah ta'ala ka ba mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. A lokacin tafsiri na yi magana akan media. Akwai 'yan uwa da suka fara effort na ganin sun samar da murya mai muhimmanci a Northern Nigeria, su ne S24, da kuma wasu kila ana samun wasu koma bayan su. Wannan S24 muna roƙon Allah ya musu albarka. 'Yan uwa da suke da dama ko experience ko wadata ko don hanyar zuba hannun jari ne a samu media da za ta riƙa program da Turanci duniya ta amfana, wajibi mu tallafa wa duk waɗanda suka yi yunkuri su fara don abin da aka fara a yi nasara. Jihohinmu na arewa ya dace su yi ƙoƙarin ganin sun shiga ciki ko sun taimaka ko bunƙasa wanda ake da shi ko samar da sabo don ya zama an samu wata murya mai muhimmanci ta harshen Turanci ta ɓangaren da za a zuba shares a cikinta, tare kuma da ƙoƙarin ganin cewa an yi outsourcing ma'aikata kuma an maida ita ta zama independent, wanda za su yi managing su zama expert ne, sun yi managing independently. Wannan manufa muna roƙon Allah Ta'ala ya fargar da mu, ya ba mu ikon cimma wannan buri. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل إنفاقنا. اللهم تقبل سائر عباداتنا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم اجعل هذه الحياة حجة لنا لا حجة علينا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا بشر فعليك به. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في ولاية بورنو. اللهم آمنا في ولاية زمفرا. اللهم آمنا في ولاية كاتسينا. اللهم آمنا في ولاية كادونا. اللهم آمنا في ولاية كانو. اللهم آمنا في ولاية نيجا. اللهم آمنا في ولاية كوارا. اللهم آمنا في ولاية نصراوة. اللهم آمنا في ولاية بلاتو. اللهم آمنا في ولاية أدماوة. اللهم آمنا في ولاية ترابا. اللهم آمنا في ولاية جومبي. اللهم آمنا في ولاية يوبي. اللهم آمنا في ولاية بوشي. اللهم آمنا في ولاية كادونا. اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليه يا أرحم الراحمين. اللهم من ولي أمر هذه الأمة فشق عليهم فاشقق عليه يا أرحم الراحمين. اللهم من ولي أمر هذه الأمة فرفق بهم فارفق عليه يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا.
اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم لا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك، ولا قوة لنا إلا قوتك. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كنا ضعفاء أمامك، كنا ضعفاء أمامك، كنا ضعفاء أمامك، لا قوة لنا إلا قوتك، ولا حول لنا إلا حولك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اجعلنا من المغفورين لهم في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وذرياتنا وإخواننا وأصدقائنا. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في كل مكان.
آمين.
اللهم انصر المظلوم على الظالم في كل مكان يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا بالحلال. اللهم ارزقنا بالحلال. اللهم ارزقنا بالحلال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في شمال نيجيريا. اللهم آمنا في ولاية سوكوتو. اللهم آمنا في كل ولاية يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في إفريقيا. اللهم آمنا في العالم الإسلامي كله. اللهم آمنا في بلادنا وفي بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لأولنا وآخرنا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا بخير وانصره يا أرحم الراحمين. من أرادنا وأراد أمتنا بشر فعليك به يا أرحم الراحمين. من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا وأهلنا بسوء فعليك به يا أرحم الراحمين. اللهم فعليك بهم يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم، اللهم خذهم، اللهم خذهم اللهم خذهم، اللهم خذهم. اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل. اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل. اللهم تقبل دعاءنا عاجلا غير آجل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
A yi haƙuri, a ɗan ba da minti 2, akwai kwamiti na tafsiri za su gabatar da wani abu insha Allah. A yi haƙuri, a ba da minti 2.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله.
A zazzauna, a zazzauna.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, malam Sheikh ya yi bayani.
Bismillah, ka zauna. Eh, ka zauna da saboda microphone din. Bismillah, zauna.
A yi haƙuri a zazzauna minti 2, a yi haƙuri da Allah. A zazzauna saboda na baya su gani. A kuma saurara. Ranar ƙarshe ne da Allah ba da haɗin kai, a yi haƙuri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, we have come to the end.
Da Hausa.
To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan lokaci na wannan tafsir mai albarka a wannan masallaci na Annur, wato Wuse 2 a nan Abuja. Kuma mu a matsayinmu na tafsir kwamiti wanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya gabatar da mu kuma ya ingantar da mu a ranar 13, a ranar 10 ga watan jiya. Mun yi aiki, takaitaccen aiki, kuma alhamdulillah za mu dan sanar da ku 'yan abubuwan da muka samu muka cimma. Na farko dai tukuna mun duba, mun sa kwamiti wajen guda huɗu. Kwamitin nan guda huɗu shine kwamiti na security da protocol, kwamiti na program da logistics, kwamiti na media and promotion da kwamiti na finance. Wannan kwamiti dukan sun yi ayyukansu kuma mun cimma wasu nasarori kamar haka. Nasara ta farko dai, kamar yadda kuka gani, akwai yanzu mun sa wanda yake tafinta makurame. Wannan kuma ƙoƙarin, alhamdulillah, wannan kwamiti ne, kuma mun inganta security fiye da yadda aka san shi. A bacin haka kuma mun samu lokacin da aka kawo batun election na wannan, wato zaɓe da aka yi na ƙananan hukumomi a nan lokaci, mun samu mun yi tafsir, duk da cewa masallatai da yawa ba su yi tafsir ba. Wannan kuma ba ƙaramin wato samun nasara ba ne. Na huɗu, mun samu akwai abin da malam koyaushe kowace rana aka gama tafsir yake dunkulawa ya tura. Mun samu mun haɗa shi har zuwa ga yau, wato kwanaki guda 23 kenan, wanda kuma za a gabatar da shi bayan azumi, za a tura mutanen Allah da kowa zai samu. A ƙarshe kuma muna tattaunawa da kuma ganin tabbatar cewa waɗanda suke wato ɗaukan nauyin wannan tafsir da kuma gidajen rediyo da suke sanarwa, su ma muna tattaunawa da su, kuma muna ganin komai yana gudana. Wannan godiya ce ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya ba mu dama, da kuma shi shugabanmu da ya kalle mu ya ga cewa yana da wato ƙarfin gwiwar da cewa zai ba mu wannan nauyi. To Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya ba mu ikon aikata abin da ya dace a wannan abu. Kuma za mu bi sawun bayan wannan tafsir din, mu ba da cikakken rahoto wanda za mu ba wa shi shugabanmu. Bacin haka, Wato godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala da kuma shi ciyaman namu da ya zamana yanzu baya nan, ya tafi umara, wato Alhaji Shehu Abubakar shine ciyaman namu. Ni ko ciyaman ne, kuma tare da shi muke aiki har zuwa yau, kuma alhamdulillah da Allah ya ba mu ikon zuwa yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya biya ku da gidan aljanna wannan ayyuka na alkhairi da aka yi. Allah ya ji kan magabata, kuma Allah ta'ala ya fi mu yabawa duka.
Akwai wannan gata mana.
Okay, akwai presentation again.